Shine wato wannan jan hankali ne dangane da hukunce-hukuncen da ake yi na kotu a wasu guraren, wanda wasu guraren an zartar da hukuncin, wasu guraren ba a zartar ba. Har yanzu ana nan ana shari'a, za a ci gaba da zartar da hukunce-hukunce. Kiran da muke, wanda yake kan kujera aka zartar da cewa ya tsallake shari'a, wanda mu ma nan Kaduna akwai ta ku ba a riga an yi mai ba. To muna roƙon Allah, Allah ya sa mu ji alkhairi idan za a yanke. Wasu guraren ana nan ana ta shari'o'in nan, kuma dama kowa ya sani sunna ce, ɗabi'a ce, in an gama inda kamar jihar Sokoto, kusan kaso 10 na kujerun da aka kaɗa, kaso 9 bayan an gama zaɓe duka ana kotu ana shari'a. So in aka ce abu ya riga ya je kotu, to mutane su yi haƙuri. Abin da ƙaddara ta Allah ta riga ta hukunta shi fa musulmi fa tun farko fa ba za ka zama musulmi mumini ba sai da kai imani da ƙaddara. Ƙaddaran nan dama ta ƙunshi abu biyu, kai abu mai daɗi da marawa da mara daɗi. An fahimta yi? Abu mai daɗi da marawa da mara daɗi. Wannan ina kira a keɓance kenan, wa bil khususi zan yi kira akan jihar Kano a keɓance. Kowa ya san abin da ya faru yau a jihar Kano. To zan yi kira ta ɗaya ɓangaren shi Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda aka ce kotu ta yi mai ta tabbatar da cewa shi ya ci zaɓe a yanzu, wanda watakila wanda aka ce ba shi ya ci ba akwai damar da yana iya yin appeal daga nan har zuwa kotun Allah ya isa, Supreme Court. Daga nan kuma sai a ji ita kuma mai za ta ci. To mu shawarar da muke bayarwa shine, na farko, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, idan Allah ya kawo shi a matsayin gwamna a jihar Kano, ya duba girman Allah, ya yi ƙoƙari ya zama kamar Annabi Yusuf da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun san abin da ‘yan uwan Annabi Yusuf suka mai, amma daga ƙarshe lokacin da suka shigo suka ce, "A innaka la'anta Yusuf?" Kai ne Yusuf? Ya ce, "Ƙala ana Yusuf wa hada akhi." Ni ne Yusuf, wannan ɗan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, Allah ya yi mana baiwa. Sai ya ce, "Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin." Qalu, suka ce, "Tallahi, mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya ɗora ka akan mu, wa in kunna la khati'i, ko da yake mun yi manya manyan laifuffuka. Mai Annabi Yusuf ya ce musu? Qala la tasriba alaikum al-yawma. Yace daga yau ba wani sauran zargi akan ku. Sai ya ce, "Yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin." Allah ya gafarta muku, Allah shine mafi jinƙan masu jinƙai. To wannan maganar da nake faɗa a yanzu, duk wani wanda bai faɗa ma Dr. Nasir Yusuf Gawuna ita ba, wallahi ba mai san shi ba ne. Idan wasu sun ce yanzu idan Allah ya bashi dama, in ya zo yana da gwamnati, duk wanda ya mai ba daidai ba sai ya rama, to za ku ga bala'in daga ƙarshe kan al'ummar gari zai ƙare. Da aka yi ƙoƙari ya koyi da annaba a irin wannan yanayin. Abu Safiya ne ya jagoranci yaƙi da Annabi shekara 10 sha wani abu, amma ran da Annabi ya fatahu Makka, haka Annabi ya faɗa irin yadda Annabi Yusuf ya faɗa, sai ya ji ana cewa wanda ya shiga gidan wane ya tsira, wanda ya shiga gidan wane ya yi mai ya tsira. Idan suka zo suka mai da hankali, ba za su yi ƙoƙarin cewa bari mu rama mummunan abu da mummunan abu ba. A'a, za mu tunkuɗe mummunan abu dawa da kyakkyawa da ƙoƙarin gina al'umma. To Allah zai shiga, zai taimake su, zai shiga cikin lamarinsu. Amma in wasu suka zo suka ba su shawara ta ai suwana sun mana ba daidai ba, mu ma mu rama, wallahi gudunmawar da ya kamata su samu daga gurin Allah gurin tafiyar da lamarin, Allah yana iya cire hannun shi ga baki ɗaya. Gudunmawar da ya kamata su samu, wallahi ba za su samu ba. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan muke kira cewa wallahi dole yana buƙatar shi kansa sai ya nemi taimakon Allah gurin gudanar da ainihin wato al'amura. Da haka abin da mutane suke masa kyakkyawan zato na kalamansa da dattako da ake tunani yana tattare da su, da sauraron mutane da yake, da karɓar shawarwari da nasihohi, to ya kamata a ga tasirin wannan a aikace a cikin gwamnatin shi.
Da haka ni na faɗa a nan a matsayin amana da nasiha, ya yi ƙoƙari in ya zo wajen tunkuɗe mummunan abu da kyakkyawan abu, kada ya ce sai ya rama mummunan abu da mummunan abu. Karimin mutum ba haka ya kamata a ci yayi ma. Allah ya ce wa Annabi: "Wala tastawi hasanatu", ba a haɗa mummunan abu da kyakkyawa. Sai ya ce: "Idfa billati hiya ahsanu." Wanda ya mai yayi maka mummuna, Allah ya ce wa Annabi sa kyakkyawa tunkuɗe shi. Sai ya ce: "Fa idal ladhi bainaka wa bainahu adawatu", sai ka ga mutumin da yake tsakanin kai da shi akwai kiyayya, sai ya dawo ya zama ka annahu waliyun hamim, sai ka ga ya zamanto shine masoyi in ka lamba ta ɗaya. Da haka mu ci gaba da addu'a, Allah ya zaunar da jihar lafiya, sannan Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan shine kiran da za mu yi. Tunda ka ga yanzu a cikin abin da ya bayyana akwai guraren da yake na 'yan sanda ne, wasu guraren na sojoji ne, kaga suna da alaƙa da gwamnati ko? To sai aka ce an karɓa an rusa. Don girman Allah, kaji an ce an zo gurin da yake nan na sojoji ne an karɓe, nan gurin da yake na 'yan sanda ne an karɓe. Kai da ba soja ba, ba ɗan sanda ba, don Allah me ya kamata kai? Sai ka shafa ma kanka me lafiya. Mutane haƙuri za su yanzu a shekara 4n nan, abin da aka dama sai a sha a haka. Ko kuwa in kana da magana ka jira sai nan da shekara 4 masu zuwa. Amma dai mu yanzu ba za mu zuga mutane ba, ba za mu tunzura su ba mu ce su yi gwamnati bore, don ba aƙidan mu ba ne, ba manhajin mu ba ne. An kawo doka an ce za a yi kaza, to mutane dan Allah bayan yanayin da suke ciki kar su ƙara yin hasara. Wanda ya san cewa inda yake zauna yanayi ya fitar da cewa ba a kan ƙa'ida yake ba a Abuja, to ya yi ƙoƙari ya yi mai ya rufa wa kansa asiri, dukiyarsa ya kwashe, ya nemi wani guri da zai ci gaba da harkarsa kafin ya zo ya rasa dukiyar, ya hasarar da kuma ba yadda za a iya kwabarin ɗinta. Wannan wallahi shine kiran da muke wa mutane. Magana ta ƙarshe